Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya albarkace mu da gudanar da wannan ibada. Allah ya sa karɓaɓɓiya ce, sanya cikin mizanin kyawun ayyukan mu. Yadda Allah ya haɗa mu a wannan ɗaki nasu mai alfarma, Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah madaukin sarki ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Limamin da ya ba mu sallah, wani Sadiq Sadiq daga Zamfara, a sananne ne harkar da ta shafi karatun Alƙur'ani. Ya yi alƙalanci na musabaka na Najeriya gaba ɗaya har zuwa mataki na duniya. Allah madaukin sarki ya ƙara mana ire-iren su yawansu. Allah ya sa mun sami ire-iren su sanadiyar wani taro na musamman da aka shirya ma mahaddatan Alƙur'ani wanda ake gudanarwa a wannan cibiyar a yanzu haka, wanda mahaddatan Alƙur'ani wanda ba su gaza ma mutum 500 ba suna halarta wannan taro. Akwai gwanaye waɗanda suka zo domin ƙara musu ilimi, da shi gwani Sadiq ɗin, da gwani Kabiru daga Kano, gwani Siraja Adhama shi ma daga Kano, gwani Kabiru Wasabu daga Kebbi, da sauran gwanaye waɗanda yake babu lokacin ambatar sunayensu. Gwani Tahir, gwani Idris daga Borno, wannan suke da abun dama. Yawwa, dama karatun Alkur'ani in dai baka je Borno ka koya ba, to wanda ya koyar da kai dai shi din ne, wanda ya koyo daga wurinsu ne. Akramaka Allah. Allah ya sa albarka. Wannan munasaba ya sa muka samu waɗannan farfesoshi na Alkur'ani. In ma ka ce musu farfeso, gaskiya ka rage musu matsayi, saboda matsayin nasu ya wuce farfeso. Mun ji ya yi huɗuba dangane da falalan Alkur'ani mai girma, da ayoyi da hadisai, da kuma misalai waɗanda yake suka tabbata a bincike na zamani. Ya kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da cewa mafi alheri a cikin al'umma shine wanda ya koyi karatun Alkur'ani kuma ya koyar. Kuma Allah madaukin sarki yana da bayi na musamman. Bayin nan na musamman nasu su ne mai mahaddatan Alkur'ani mai girma. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya gwanance da karatun Alkur'ani yana tare da mala'iku na musamman a ranar tashin alkiyama. Wanda kuma yake ta ƙoƙari yana ja Alkur'ani na ja, ana ja, ana ja, to shi ma wahalar tasa ba wahala ce yake a haka ba, yana da ladar wahala, yana da ladar karatun Alkur'ani. Sa'an nan a ɓangaren huɗubarsa na biyu, yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, musamman iyaye, musamman waɗanda suka ruɗu da boko, cewa makarantar da za a kai yaro ya koyi karatun Alkur'ani ɓata lokaci ne ko kuma ba zai samu abin da ake buƙata ba. Don girman Allah a lura da wannan ɓangaren. Wallahi duk wanda yake mu'amala da karatu da karantar da ɗalibai ya tabbatar da cewa yaron da ya zama cewa an saka Alkur'ani a ƙwaƙwalwansa kafin ya girma, irin yadda yake ba da kashi a cikin aji daban ne da kowane irin yaro. Zai shekara SS, JS3, JS, SS3 ya samu duk takardun da ake gadara da su, English, Mathematics, sa'an nan duk ya ruguza su, sa'an nan kuma ya tafi da Alkur'ani a jami'a. Sa'an nan dai irin wannan shekarun ne shine yaron da ka ɗauka ka kai wasu makarantu waɗanda ake gadara da su na Turanci zai yi, sa'an nan kuma babu komai a kwakwalwar nasa. Kuma ka kashe kuɗi waɗanda yake ninkin ba ninkin ba ninkin na irin waɗannan makarantun. Don girman Allah iyaye a lura da wannan. A yi U-turn, abin da Bature ke cewa a dawo, saboda a samu fa'idoji masu yawa da Alƙur'ani da kuma karatun na abin nan na zamani. Ya kawo misalsalai waɗanda yake abin lura ne, mu ma muna da irin waɗannan misalan. A cikin waɗannan gwanayen, farfeso ne na Alƙur'ani kuma farfeso ne a ilimin boko. Ga Farfesa Siraji Adhama, farfeso ne a Mass Communication Department na Bayero University, kuma farfeso ne na Alƙur'ani mai girma. Alƙur'anin ya hana masa ya zama farfeso a Turanci da jarida da sauransu? Bai hana masa ba. Hasali ma ya taimake shi, ya ɗaukaka shi. Akwai wani misalin, kar a ce mun so kanmu. Akwai ɗiyarmu Zainab Tajuddin, ɗiyar liman. Duk da yake matsalan da aka samu na Sudan ta kai shekara 2 ba sa makaranta. Likitanci ta karanta. Akwai jarabawan da suke yi, sai yaro ya yi ya faɗi, ya yi ya faɗi.
Bugu ɗaya ta ruguza jarabawa ta ci. Mahaddacin Alƙur'ani ce. Irin waɗannan misalan ga sunan ga sunan, amma dai Allah maɗaukin sarki ya buɗe zukatan al'umma, musamman mawadata, musamman masu hali, su ne yawanci suke da irin wannan matsala. Allah maɗaukin sarki ya sa mu gane. Akwai sanarwa kamar haka. Na farko, muna da sanin cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya karɓi ran dattijo Alhaji Aminu Ɗantata, ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, ya masu rahama, Allah ya sanya aljanna makomansu, Allah ya haska kaburkansu. Dukkan waɗanda suka rasu, waɗanda yake sanannu irin su da waɗanda yake ba sanannu ba, musulmai a duk inda suke a doron ƙasar nan, Allah maɗaukin sarki ya haɗa su da rahama. Allah ya fi masu, Allah maɗaukin sarki ya masu gafara. A sa'an nan akwai ana roƙon addu'a dangane da ‘'yan uwa waɗanda yake ba su da lafiya a asibitota da sauransu. Bayan haka akwai ɗaurin aure da za a gabatar a yanzu da izinin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ana gayyatar waɗanda abin ya shafa domin su zo, bismillah, da izinin Allah domin a sallami jama'a.
Wannan advisor ne shugaban ƙasa.